Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Matata Ce. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Matata Ce ya ƙunsa. Matata Ce, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Babban gida ne na gani na faɗa da ya gaji da kayan morewa. Tanƙamemen gida ne mai ɗauke da ɓangarorin da ba su wuce huɗu ba. Parking space ɗin gidan ba zai gaza ɗaukar mota sama da 20 ba. Babban gida ne wanda faɗar tsaruwarsa kanshi ɓata baki ne. Daga gani ka san mamallakin shi gidan ba ƙananun mutane ba ne. Wata hamshaƙiyar dattijuwa ce fara sol jawur. Kallo ɗaya za ka yi wa fatar ta ka san ba ƙaramin hutu take samu ba. 'Yar gayu ce ta bugawa a jarida. Sai dai da ka kalle ta ka san ba ta haɗa ko jini da Hausawa ba. Sanye take cikin makeken lace na alfarma dan bareriya. Sarƙar gwal ce a jikinta. Hannayenta gaba ɗaya awarwarayen zinari ne banda zobuna. Zaune take ta hakimce a haɗaɗɗun kushin ɗin da ke shaƙe da falon na alfarma. Komai ya ji. Daga ganin furnitures ɗin ɗakin kansu ka san dukiya ta yi kuka. Biro ne da takarda a hannunta, yayin da 'yar aikin take gabanta ta yi ƙasa da kanta. Sai da ta gama rubuce-rubucen kafin ta ɗago fuskarta da ba alamar fara'a cikinta. Ta kalli 'yar aikin ta ce, "Saura ki je ki yi mistake a abin da na rubuta. Ki je, direba na jiran ki." Cikin sauri ta amsa tana karkarwa, don ta san Hajiya ba wasa. Ba ta rage ka da komai ba, ci, sha, sutura, sadaka da sauransu. Sai dai akwai nuna ɗagawa. Ba ta son hulɗa da na ƙasa da ita, don za ta iya rantsewa ba ta taɓa ganin fara'ar Hajiyar tasu ba tsawon shekarunta 2 a gidan. Kukan jaririya ko jaririn da ya karaɗe gidan ne ya sanya ta saurin tashi ba shiri. Ta ce, "Subhanallah, kukan Bila nake ji." Har haɗawa take da gudu wajen nufar sama. Cikin sauri ta buɗe ƙofar tare da kutsa kanta. Ba abin da ya ba ta mamaki sai ganin yadda yarinyar ke tsala kuka a kusa da shi, ya sadda kai bai ko motsa ba. Cikin sauri ta ɗauke ta tare da saɓa ta a kafaɗa da ba ta wuce wata 6 zuwa 5 ba. Jijjiga ta ta fara tare da mai da dubanta ga kanshi, har lokacin bai ɗago ba. Cikin wata irin murya ta ce, "Aliyu." Bai ɗago ba, haka ba ta sa ran zai amsa mata ba. Zama ta yi tana ci gaba da jijjiga bebin ta ce, "Haba Aliyu, mai yasa ka zaɓa wa rayuwarka haka? Mai yasa ba za ka cire mutuwar Nabila a ranka ba? Sanin kanka ne, wanda ya mutu ba ya taɓa dawowa Aliyu. A halin yanzu Nabila ba abin da take buƙata sama da addu'arka. Yawan zubda mata hawaye da kake ba shi ne soyayyar ba. Addu'a da tawakkali shi ne babban abin da za ka yi mata. Ruhinta ya kwanta cikin salama. Nabila ta tafi, tafiyar da ba dawowa, kamar yadda dukanmu nan jiranta muke. Ka gode wa Allah da Nabila ba ta tafi ba sai da ta bar mana jininta, ta bar mana abin da za mu dinga kallo muna tunawa da ita." Goge hawayen da ya zubo mata ta gefe ta yi. Ita kanta ta san daina kukan rashin Nabila abu ne mai wahala a cikin ranta, bare shi, amma kuma haƙuri shi ne maganin komai. A hankali ya ɗago tare da ƙaton firem ɗin da ke hannun shi, wanda ko ni ban ga meye a ciki ba. Gaba ɗaya fuskarsa ta jiƙe da hawaye. Magana yake so ya yi amma kukan da yake cinsa ya kasa ko da furta kalma ɗaya. Kyakkyawa ne ajin ƙarshe. Chocolate colour, ba fari ba ne, haka ba za ka kira shi baƙi ba. Fatar shi kawai za ka kalla ka san ba ƙaramin ɗan hutu da gayu ba ne, duk da ba ya cikin natsuwar hakan. Gaba ɗaya fuskar tasa zagaye take da kyawawan sajen da ya ƙara mata kyau da haiba. Ƙaramin lips ɗin shi da yake ja kamar yana shafa lipstick. Ba abin da ya fi ɗaukar hankalina da shi kamar girarsa. Irin shape ɗin da take da shi ko mace ta samu haka ta more. Aliyu handsome guy ne kyakkyawa na bugawa a jarida. Kallo ɗaya za ka masa ka san bai haura shekaru 33 ba.
Ganin yadda yake siƙewa ne ya sanya Momi saurin aje Bila da har lokacin kuka take. Firij ta ɗaga ta ɗauko ruwan sanyi a bottle ta zuba a glass cup ɗin da ke saman firij ɗin tana nufarsa, tare da sa masa cup ɗin a baki. A hankali take daddaɓar bayansa, cikin sigar lallashi ta ce, "Kwantar da hankalinka Habibi, kwantar da hankalinka, ka yi haƙuri." Abin da kawai take faɗa kenan. Yana shan ruwan ya ji zuciyarshi ta yi sanyi. Ganin yadda yake sauke ajiyar zuciya ne, sai da ya gama shan ruwan kafin ya ɗago. Saurin goge masa hawayen ta yi tana sakar masa murmushinta ta ce, "Ban san jarumina da rauni ba, ina son kullum zuciyar Habibina ta kasance jajirtacciya. Ka kwanta ka yi bacci, na san jiya ba ka samu bacci ba. Oya yaron Momi," ta faɗa tana sakinsa. Kamar yadda ta faɗa haka ya yi ya kwanta kamar wani yaro, kafin ya ja masa blanket tana rage gudun AC. Ta yi saurin ɗaukar kyakkyawar farar yarinya
mai zubi sak da yaran Larabawa. Ta ce, "Sorry Bila na, mu je na ji wa ya taɓa min ke." Suna fitowa ƙasa ta ci karo da 'yar aikinta, tana shigowa da kayan da ta aike ta. Cikin hanzari ta ce, "Jamila, yi sauri haɗa wa Bila abincinta. Ai dai kin sayo komai ko?" "Eh Hajiya," ta faɗa tana nufar aikin da ta sanya ta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gama tana miƙa mata da kanta ta dinga feeding yarinyar, har ta gama ba ta, wanda da kanta ta ture kafin ta ba ta peck a kumatu. Ta ce, "Good girl, baby na, Allah ya yi miki albarka." Zullo yarinyar ta fara tana dariyar jikinta na son janyo mata ɗan kunnenta. "Jamila, zo ki amshi yarinyar nan, na shirya wajen aiki kar na makara." Tana miƙa ta ta ƙi zuwa ta sa kuka. "Oh my God," ta faɗa ta ce, "Je ki kawai. Na rasa uban me kike wa yarinyar nan da take gudun ki. Ta ƙi yarda da Nanny kwata-kwata." Yarinya kafin ta harari yarinyar ta ce, "Kin hana Momi zuwa wajen aiki ko? Ke da dadinki." Lafewa ta yi jikinta tana luma babbar yatsarta a hannu. Ba ta yi ƙoƙarin hana ta ba, don ba za ta hannu ba. Tun tana jinjira ta saba da tsotsar yatsa. Kayan wasanta ta sa aka ɗauko ta baza mata. Kafin ka ce me ta hau wasanta hankali kwance, tana zullo. Da ka kalli yarinyar ka san akwai isasshiyar lafiya tattare da ita. Dattijuwar mata ce baƙa irin black beauty ɗin nan da bata haura shekaru 40 ko ƙasa da haka ba a duniya. Zaune take gaban tap ga uban wanki tili-tili a gabanta. Dirza kawai take yi, don tun safe take aikin nan, ga shi har azahar ta wuce bata samu ta gama ba. Jin saukar mutum a bayanta ana shashsheka ne ya sanya ta tsagaita wankin, tare da tsame hannunta ta juyo gare ta, tare da son ta ɗago ta ta kasa. Cikin murya mai rauni ta ce, "Nasrin, mai ya faru, ‘yan matana?" Cikin shashshekar murya da kuka ta ce, "Mama, mai yasa mutane ba za su daina kirana da shegiya mayya ba? Mama, mai yasa ba za su gane ni kalar tawa ƙaddarar ba? Mama, ni na ce a haife ni ba uba, ko ni na zaɓa wa kaina hakan? Mama, me yasa ba za su daina kirana da hakan ba? Ba zan ƙara komawa makarantar ba, tunda nan ɗin ma da muka dawo ba mu tsira ba. Na riga na haƙura da rayuwar 'yancin da kike so in yi Mama, saboda ba ni da shi na haƙura." Ta ƙarasa faɗa cikin kuka. Zazzaƙar muryarta da ita ta fi tsaya min a rai. Daman da gaske akwai masu murya da ake kira kamar busar sarewa? Na tambayi kaina. Fara'ar matar ne gaba ɗaya ta ɗauke cikin kasalalliyar murya ta ce, "Nasrin, ki ɗago ki kalle ni." Ba shiri ta ɗago fuskar ta jaɓe-jaɓe da hawaye. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin sammai da ƙasai, mahaliccin wannan zankaɗaɗɗiyar surar. A gaskiya zan iya cewa tsawon rayuwata da kallace-kallacena, ban taɓa gani ko jin labarin akwai kyau irin na yarinyar nan ba. Kyakkyawa ce ta gagara misali. Na tabbata ko da ita za a ce ta yo kanta da kanta, ba ta isa ta ba wa kanta haka ba. Don gaba ɗaya kyan ya wuce misali da mizani. Kyakkyawa ce ajin ƙarshe fara sal, ba alamun ko tabo a fuskarta. Dara-daran magananta masu ɗauke da zara-zaran gashin ido, ƙaramin bakinta ga dogon hancinta siriri. Allahu akbar. Wayyo Allah, ni fa in na ji ana maganar baki siriri sai in tuna da nawa wawakeke da Allah ya yanka min. Mu dai wata miyar sai dai mu gani a maƙwabta.
Da wasu idanu nawa sai ka ce ɗan macin barkono, wasu mutsi-mutsi da su malam kai. Allah mun gode maka. Amma in ka ji ana siffanta wasu sai ka ɗauka a ƙasar Larabawa ne. Kai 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 kai, Allah ya sa mu dace.
Na'am Mama, ta faɗa cikin rawar murya. Rasa abin cewa Mama ta yi, ji take ita kanta kamar ta yi kukan. Da bawa yana da ikon canza wa kansa ƙaddara da ta jima da canza tata da ta 'yarta. Tana kama hannunta. Mu je, na san akwai yunwa tattare da ke. Shi ne kawai abin da ta iya faɗa tana jan hannunta suka nufi wani ƙaramin ɗaki da ke can bayan babban gidan. Sai da ta miƙe na ga tsawonta da kuma diri. Masha Allah kawai shi ne abin da na iya faɗa. Samira irin ta da ta janyo tare da buɗewa. Bayan sun zauna, lafiyayyiyar shinkafa da miya ce, sai ƙamshi ke tashi. Tuni miyan Nasrin ya biya, daman yunwa take ji. Janyo kwanon ta yi tana saurin sa hannu. Murmushin so da ƙaunar mamanta ta mata ta ce, ai na san akwai yunwa tattare da ke, ba karin kirki kika yi ba. Tana kai loma ta ce, ke ma na san haka mama. Tare za mu ci, ta faɗa tana kai mata ita ma a baki. Dariya suka yi gaba ɗaya. Ina mamakin kamar ba ita ce ta gama kuka ɗazu ba. Ita ta taya ta suka gama wankin tas. Duk da tana cewa ta huta ta kwaso gajiya ta ce, a'a mama, ai ban gaji ba, duk da akwai gajiyar tattare da ita. Lokacin da yaran gidan ke tafiya Islamiyya, daidai lokacin da suka yi zaune a ɗaki mama na yi mata ƙarin karatu, kamar yadda take mata kullum. Suka gama ta ba ta haddar da ta biya mata kafin ta miƙe ta ce, bari na je na ɗaura sanwar dare. Miƙewa ta yi gabanta na faɗuwa don ta tsani mutanen gidan ba kamar yadda suka tsane ta, duk da a wajensu suka samu inuwar da ba su taɓa samun irinta ba rayuwarsu ta baya. Mu je mama na taya ki. Ba ta Musa mata ba suka yi cikin gidan. Gabanta ne ya faɗi ganin Ashraf a falon tare da Zuli, da tun da ta shigo take aika mata harara. A rayuwar Zuli ta tsani Nasrin saboda kyawunta. A ganinta samarinsu na ganin wannan mai za su yi da ita, duk da ba su da muni. Babban maƙasudin ƙarin tsanar ma na lokacin da saurayinta ya zo zance, lokacin ta fito an aike ta, ya dinga yabo da santin Nasrin. Kullum ya zo, sai ya mata zancenta, wanda daga ƙarshe ta ce masa, baƙi ne kuma sun tafi. Tun daga ranar bai ƙara zuwa ba, da ta dame shi a waya ma cewa ya yi shi ya daina son ta. Daman akwai latsa-latsan 'yan matan yara a duniya bai sani ba, shi ya haƙura da ita, zai nemo Balarabiyar duk inda take.
To masu saurare, bari mu.